Gari na Zaria kuma unguwan Tudun Wada. Muna fata, muna roƙo a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, abin da za mu karantar a cikin lokaci kaɗan, muna roƙon Allah ya sa albarka daga ciki. Bayanin da malamina a Sheikh Ali ya yi gaskiya ne, yau ga mu Zaria, kuma ina ji in Allah ya yarda wannan ita ce wa'azinmu na bankwana a wannan lokaci. Da mun gama darasi a yanzu nan za mu wuce zuwa Kaduna. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala in ya yarda da yawancin rai da lafiya za mu sake haɗuwa. In kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin ikonsa ya tabbatar ya ƙaddara cewa wannan haɗuwa in mun rabu ba za mu sake haɗuwa ba, to muna roƙon Allah ya haɗa mu gidan karama a ranar tashin alkiyama. Mala ya ce mana kullu zi ghaibatin ya'ubu wa ghaibul maut la ya'ubu. Duk tafiyar da an kai inda yawancin rai da lafiya za a dawo. Komin daɗewan tafiya, in dai da yawancin rai da lafiya to an dawo. Amma wa ghaibul maut, amma jama'a tafiyan mutuwa in an tafi ba dawowa. Muna roƙon Allah ya sake haɗa fuskokinmu da rahma. To dangane da yake ba mu da lokaci da yawa, kuma muna kan hanya zuwa Kaduna, iyayena mata na Zaria ku yi haƙuri da abin da ya sawwaka a cikin darasin da za mu yi. Muna fata abin da zan karantar iyakacin gwargwado ku yi haƙuri da abin da kuka samu. Kuma na yi imani na tabbatar za ku haƙura. Ina an fahimce ni ko? Kakuri na da kaɗan da za ku samu. Amfanin wa'azi ba a yi wa'azi da yawa ba. Idan aka samu kalmomi ɗaya ko biyu wanda za mu amfana da shi, amfanin wa'azin kenan. Kuma in aka zo gurin wa'azi, ka'ida ne kowane ɗaya daga cikinmu ya mai da hankali game da abin da za a karantar da shi. Mu mai da hankali, mu yi amfani da abin da ake karantar da mu. Zuwa wurin wa'azi, kowa na zuwa gurin wa'azi, amma matsalolinmu shine yin aiki da abin da ake karantar da mu. Mu yi aiki da abin da maluma suke nuna mana. To idan muka yi haka da mu samu amfani mai yawa. Kuma magana na na gaba shine, a duk lokacin da muka zo gurin wa'azi ko wurin karatu, don Allah mu yi haƙuri mu mai da hankalinmu zuwa ga malami ko wanda ke karantar da mu, mu mai da hankali a gurinsa. Muna ta'ammuli, muna tunani, muna lissafi game da abin da ake karantar da mu.